Assalamu alaikum warahmatullah, ‘yan uwa, da fatan kuna lahiya, Allah da ya kai muku. Labari namu na Niger da ƙasashe na AES da sauran dai ƙasashe wanda suka shahe mu. Sai mu fara da farko da ziyaran Firayim Minista na Niger da ya yi a ƙasar Amurka, ya sabka a garin Washington bisa babban taro da aka yi na Bankin Duniya, wanda akwai manyan-manyan masana da za su zo daga duka duniya don kowace ƙasa ta kawo nata magana na ci gaba na arziki. Banda shi, mu dawo Niger, mun gani kan ƙara ƙarfin alaƙa. Jakadan China ya je ya gani, ya haɗu da General Tchiani na tahiyan harkan kuɗi da Niger ta amsa nan na man fetur wanda za a ba Niger tun ma kafin a biya man Niger, kuma ya ne aka yi, kuma menene za a yi da su. Sannan mun gani cikin gyara alaƙoƙinmu tsakanin Niger da Nigeria. Ambasadan Nigeria da yake Niamey, da yake Niger kenan, ya je ya zamna da General Tumba, ministan tsaron cikin gida, sun sasanta na ƙara gyara ƙarfin alaƙa tsakanin Niger da Nigeria. Allah ya ƙara kawo alheri a wannan abu. Cikin Niger kuma dai har yau mun gani bayani wanda ya hito jiya jiya da daren nan. Ministan harkokin waje ya sa hannu a wata takarda wanda aka aika ta ga duka jakadu, duka ambassador da duka consul da duka wasu jam'iyyu na waje da suke cikin Niger, da cewa a yanzu dai kam don gyara tsaron ƙasa, dukka wasu kaya da za su shigo Niger ko za su fita daga Niger sai an bincika su, an ga menene na su, wane ne, menene a cikinsu, kuma menene za a yi da su. Babu wani cewa yau wannan kayan na wasu ƙasashe ne manya ko kuma na wasu 'yan diplomasiya ne ko kuma wani abu. Bayani ya ce wannan abu ne da zai taimaka ma Niger don a gyara tsaron gida, a tsaye da dukka wasu abubuwa masu haɗari su shigo ƙasa, a kare ɗan Nijar da yake Nijar, a kare kuma wanda ba ɗan Nijar ba shi ma da yake cikin Nijar, don a yi tsaro, a yi zaman lahiya, a yi kwanciyar hankali a Nijar. Wannan in kun tuna abu ne da ya zo na takaddun nan wanda suka hito na yarjejeniya wanda Amurka ta sama Nijar a dole ta yarda da ita, wanda a cikinsu har akwai maganan da cewa wai in kayan Amurka sun shigo Nijar, Nijar ta yi kaɗan ta bincika su, su ma Amurka in sun hidda kayansu daga Nijar ba za mu bincika ba. Ba Amurka ba kawai, akwai ƙasashe kamar su Faransa da sauransu, su ma an ba su su ma wannan daman. To yanzu dai kam abu komi ya kamata ya tsaya, dole mu gyara ƙasa namu na kanmu. Kuma wurin alaƙa dai kam da sauran ƙasashen namu na AES da ƙasashen waje, mun gani ƙasar Burkina Faso ta kori mutum uku na diplomasiyya na Faransa wanda suke aiki a nan embassy Faransa da take Burkina Faso. Ta ce tun da suna shishige bisa tahiyoyi dai da suke yi, suna abu wanda bai kamata a ce suna da haƙƙin yin shi ba. Sannan kuma gyara alaƙa namu na Mali da Niger, mun gani ministan mai da energy ya tahi ya zamna da Assimi Goita, Colonel Assimi Goita kenan na Mali, har an yi maganan mai man fetur kusan litir miliyan 150 wanda Niger za ta saida ma Mali a cikin shekara guda. Wannan cikin neman gyara ne shi kanshi Colonel Assimi Goita da yake yi a cikin ƙasan shi don su sauwaƙa ma 'yan ƙasa samun energy da wasu wahala dai da take ciki a cikin ƙasashen Mali. Har an yi maganan da za a buɗe rijiya ko kuma da za a gina rijiyan tace mai. Wannan mu gane 'yan uwa, ba rijiyan hiddo mai ba ce. Rijiyan tace mai za a yi ta a Doso, wanda idan an ɗauko mai za a kai shi a wannan rijiyan ta Doso a tace shi don a sauƙaƙa saida mai tsakanin ƙasashen Mali da Burkina Faso da ƙasashe dai wanda suke nan kusa. Bayanin yaushe ne za a yi rijiyan nan, kuma su wa za su biya kuɗin rijiyan nan, kuma ya ne za a yi ta, bai hito ba. Idan lokaci ya yi, insha Allah muna sani mu duka gaba ɗaya. Sai mu dawo maganan sojojin Amurka da za su bar Nijar. Abu ya kai har Congress na Amurka, majalisan shawarwari na Amurka, cikin wani ɗan siyasan Amurka ya hito yana maganan da cewa shugaban ƙasar Amurka Biden da ministan harkokin wajensu Secretary Blinken sun bar sojawan Amurka suna wahala a Nijar. An tsaida musu kawo magunguna, an tsaida musu samun risaloli da suke yi da wasu abubuwa. Ya ce shi shugaba Biden da har ambasadan Amurka da take cikin Nijar suna barin sojawan Amurka cikin wahala. Mu dai roƙonmu zan mu ce insha Allah wa'annan sojawan duk ma menene ake ciki Su kama su kwashe nasu da nasu, su bar mana ƙasarmu Nijar cikin lahiya, kuma Allah ya kare mu da duka wani sheri wanda zai zo mana daga wajensu. Mun gani kuma ƙoƙari da hukuma take yi na cewa a dawo da duka 'yan Nijar wanda suke waje suna baratu-baratu, suna ɓata sunan Nijar, ko kuma duka wani ɗan Nijar wanda yana ƙasashen waje da yana zama ba tare da wani aikin a mutunce ba, kuma ba tare da zama a mutunce ba, cikin walaƙanci yana ganin wahala. Hukuma ta kiraye su ta ce duka dai mutane su yi ƙoƙari su dawo gida. Ba yana nihin ba cewa yanzu Nijar ta zama aljanna, daga sun shigo kawai za su samu aiki ko za a ba su kuɗi su kama. Wannan ana nihin da cewa idan sun dawo cikin ƙasansu asiri rihe, kuma hukuma tana nan tana ƙoƙartawa don a gyara tahiya ta yau da gobe, a samu sana'o'in hannu, a gyara harkan gona, a gyara kasuwanci, a sauƙaƙa ma 'yan ƙasa dai abubuwa wadda yawa wanda zai taimaka. Wannan cikin ɗan gaggawa shine labarurruka namu na Nijar da na kawo muku da ƙasashen kusanmu. Sai mu haɗu da ku a wani bidiyo daban. Ina muku fatan alheri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.